Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, sukar Farfesa Isa Ali Pantami tamkar sukar addinin Musulunci ne, kuma sannan buɗe ƙofa ne wa wasu wa cin mutunci wa addinin Musulunci. Kamar dai yadda kuka sani, kun san irin tsokacin da Naja'atu ta yi a kan Pantami, ko kuma in ce kun san irin furucin da Naja'atu ta yi a kan Pantami, wanda hakan ya haifar mata da cece-kuce a kafafen sada zumunta, wanda ake ganin rashin tarbiyya ne wannan furucin da ta yi na ƙaryata Pantamin kai tsaye da ta ce babban maƙaryaci ne, wanda wannan kalmar tata da ta ambata ta cewar Pantami babban maƙaryaci ne ya jawo mata cece-kuce a kafafen sada zumunta, wanda malamai da dama sun tai mata martani haɗe da nasiha akan ta dawo ta janye wannan kalamin nata akan Pantami. Kamar dai yadda kuka sani, kun san tun bayan fitowar Profesa Isa Ali Pantami na cewar zai yi takarar gwamna a garin Gombe, masu neman kuka ne aka jefe su da kashin awakai, kaga sai ran nan ko kuka sai ran nan kuwa. Wanda dama su tun a lokacin da ya yi minista suke ta sukarsa kan cewar babu abin da ya tsinana wa mutane walau addinin Musulunci tun karɓarsa ministan babu wani canji da ya kawo. Sai dai wasu kuma na cewa Profesa Isa Ali Pantami ya yi namijin ƙoƙari duba da irin abubuwan da ya dinga kawowa a lokacin da aka ba shi minista a tenuwar Buhari, wato marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Inda har yanzu bai kauce wannan maganganun da mutane ke yi ba na cewar babu wani abu da ya tsinana wa mutane. Sai dai kuma a wani kalami da Naja'atu ta yi a satin nan a dandalin Ali Jita ya ƙara dawo da tarzoma. Wanda a kwanaki 2 da suka wuce, ko in ce a sati 2, Sheikh Isa Ali Pantami ya yi ziyare-ziyare da takarar gwamnansa, inda jama'a da dama a kan titi suke fitowa suke nunawa cewar ai sai ya yi gwamna insha Allahu a jihar Gombe. Tun bayan wannan abubuwan da suka fara faruwa da Profesa Isa Ali Pantamin na ganin jama'a suna nuna cewar zai yi takarar gwamna kuma insha Allah zai yi. Masu suka fa suka fara suka nan take a dandalin Ali Jita. Naja'atu ta yi wani martani akan Profesa Isa Ali Pantamin na cewar cikakken maƙaryaci ne, wanda wannan kalmar ba ta yi daɗi ba samsam a bakunan mutane, walau ɗaliban ilimi da ma malamai baki ɗaya, inda aka yi mata rubdugu ake ta mata martani. Sai dai har yanzu bata ce ƙala a kai ba akan wannan maganar tata da ta fito ta janye ba, inda a yanzu za ku saurari Baban Chinedu inda ya ƙarin haske, ko kuma in ce inda ya tsokaci kan taɓa darajar malamai da wasu ke yi da ba su bai da shi komai a kai ba, bayan kuma haka babbar illa ce a cewar Baban Chinedun, inda ya tsokaci kan masu sukar Profesa Isa Ali Pantami kan cewar zai yi gwamna. Ga kuma irin furucin nasa da ya Baban Chinedun da irin tsokacin nasa da ya akan masu taɓa malamai, ko in ce masu taɓa rigar mutuncin malamai. Ga furucin nasa ku saurara.
Kawai ya kafa kyamara a ɗakin shi, kawai ya sa TikTok ya riƙa cin mutuncin malamin. Ba za a duba ayyukan alkhairin da malamin ya yi ba, a'a, kuskuren kullum ake nema. Wannan ba magana ce ta Izala, ɗariƙa, Shi'a ba. Kowane malami akwai wanda suna nan a kwana neman kuskuren su ake. Wallahi idan muka yarda mutuncin malamai ya zube, wallahi abin ƴaƴan wanda za su taso za mu sha mamaki. Allah, wannan mutunci na malamai da muke tunanin ya zube, ni ba malami ba ne, ɗalibin comparative ne, amma ina gaya muku ne akan wannan. Wallahi idan muka yadda mutuncin malamai ya zube, wallahi ƴaƴan wanda za su taso abin da zai faru gaba wallahi zai ba da mamaki. Amma kowa ƙoƙarin shi ya zai zubda mutuncin malamai. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kafin in nisa, bari in kawo ga abokina nan gurin, uban gwagwarmaya. Da kowa zai shi yanzu nan da an zubo shi zai ɗauki malami ya dinga raɗa shi. Zaune da shi na ce a abokina ce kula da nan, kula da nan. Ka ƙara jin yana zagin wani malami? Ba ruwan shi. Abin da wannan yake nuna shi ne idan muka yarda, kuma ga wani abu da zan ba da misali da shi. Wannan challenge ku je ku duba, a cikin mutum 100, mutum 80 ‘ya'yansu a gurin malamai suke danƙawa su koya musu karatu. Bai wuce kashi 20 da suke koyar da ‘ya'yansu, bai ma ba lallai ma ya kai kashi 20. Yaya muna ɗaukar ‘ya'yanmu muna miƙa wa malamai su tarbiyyantar da su su karatu, kuma muna neman mutuncin shi ya zube? A wani me muke yi kenan? Kamar kana fafake ƙasan ginin ka ne, kana rarake ƙasa ne kana gina sama, in an tashi a rubuta gaba. Kashi 80 na mutanen wallahi malamai ake miƙawa, kake miƙawa ƴaƴan, muke miƙawa ƴaƴan.
Su karantar da su, su tarbiyyantar da su. Ta ya kullum za mu riƙa neman yadda darajar su da mutuncin su zai zube? Muna tunanin kamar cewar a'a, su muke mawa, wallahi kanmu muke mawa. A 'ya'yan nan namu da muke haihuwa, muke tura su karantar, a su yi karatu, su ma za su taso a cikinsu ana samun malaman. Malaman nan fa ba a allo ake bambaro su ba, a littafi ake zazzagowa suna faɗowa, a cikin 'ya'yanku ne da ake. To ta ya kullum ke in malami ya yi kuskure, babu wani mutum da zai ce shi masu ne, yana iya kuskure ko waye, amma sai a duba alkhairansa, alkhairan da wannan kuskure nashi wane da yawa, sai a ɗauko alkhairin sai a ɗora. Yanzu wannan ya fito takara a Pantami, ba na ce na da personal grudges ina da shi, amma wannan ka cire ka kawo gaskiya. To abin da yasa ne magana akan Pantami, wancan magana da ban kawo sunan shi ba, idan kun fito Pantami dan ya fito takara kuna zagi cace cace, ba hu Pantami kuke ba. Abin da kuke nuna, sauran ɗaliban ilimi su ji tsoron shigowa wannan fage a yi dama da su. Magana ta gaskiya ke da ba wai magana ake akan Pantami ba, a'a, ɗaliban ilimi sun je sun yi ilimin addini, sun koyi ƙala Allah ƙala Rasulu. A'a, an ce abin da ake nema, ana neman ƙala John, ƙala Peter, su aka nemo. An je an wasu philosophers ne suka karantar da su, suka yi wannan, waɗanda suka yi wannan knowledge din kadai ake so su shiga cikin abin da za a gyara. Wannan ba daidai ba. Ba ina magana ne personally akan Pantami ba. Idan kun ɗauki guduma kun buga akan Pantami, wallahi ba kan Pantami kuka buga ta. Ɗaliban ilimi waɗanda suke so su shigo a gyaran da su, wallahi su kuke buga ma wannan guduma. Kowa sai ya sha shi na jikin shi, ce in na shigo ma wulaƙanta ni za. Wannan ba wani abu ne ba. Yanzu Pantami ne kaɗai ya declare zai takara a Najeriya? Magana ta gaskiya ake yi. Shi kaɗai ya declare, mutum dubu nawa suka yi? Waɗansu ma an san ashararai ne, an san ashararacin da suke yi, babu wanda ya damu da su. Shi kawai yau dan ya fito kawai shi kenan an yi ca. In ba ka yin shi personal, ba ka yin shi, ba dole ba ne sai ka yi mutum. Amma ba wai wani uzuri ba ne ba saboda yana malami. A'a, dan malami ne bari mu fito mai ca mu ci mutuncin shi. Wannan ba shi kake nuna ba. Malintar za ku duba da ɗaliban ilimi da za su taso suna son a gyara, wallahi su ake buga wannan gudumar. Da yawa waɗanda suke son a gyara a zuciyarsu, wani ya je ya yi karatu, ya ga hanyar da zai iya bi ya gyara, ya san abin da ke daidai, ya san abin da ba daidai ba, ya ga abin da aka yi kwanta sai ya ji tsoro, sai ya koma gefe, ko da yana da niyya, ko an ce zo ce a duba abin da ake yi wa malamai. Bambanci da yadda Kiristoci suke yi wa mutanensu. Yanzu idan kuka duba a Christianity, wallahi na faɗa wancan lokaci, lokacin da Osinbajo ya fito takara, idan ka ga wanda ƙungiyar ɗaliban Kiristoci, ƙungiyar fastoci na Kiristoci, ƙungiyoyi suka fito suka dinga goyon baya, suna mashi marhaba. Amma mu ya za mu yi haka? Ni ma ba na ce a zaɓi Pantami a zaman gwamna ba, amma ba na ce kuma ban ba da goyon bayan a riƙa cin mutuncin shi. Domin cin mutuncin shi, kujera ake cin mutunci, waɗanda suke tasowa su ake ciwo mutunci. Wallahi na ga yanzu na fara magana, amma na ga an samu 5 minutes ko a zama fara ba da ruwa tunda akwai zalla isha. A ina da sauran minti 5 ɗin da ko? To alhamdulillah. So abin da muke so a nan shine, yanzu za ku gani a cikin church fastoci suna kira ga Kiristoci manya masu ilimin Kiristiyaniti su fito su nemi takara. Kuma wannan ba laifi ba ne, ni ban ga laifinsu ba. Mai ilimin addini na Kiristiyaniti wanda ya san daidai, wanda ke bin littafin shi a daidai, wanda ke bin littafin shi a daidai, wanda zai yi adalci, ya fi jahilin musulmin da zai je wani. Ba wai ina faɗi akan addini ba, ya fito ya yi abin daidai ya fi jahili da ƙiƙin musulmin da zai kashe musulunci in ya wuri. Magana ce ta gaskiya wannan, ba wai magana ce ta wannan ba. Idan ka zama jahilin musulmi ne da zaka zo, to me mu kamata ne mu ma mu turancin namu su fito a dama da su domin su ba wa addinin kariya. Da Allah da Annabi, da wannan muke kira ga mutanen da suke ganin cewa ɗaliban ilimi da malamai in su fito takara ana cin mutuncinsu, dan Allah mu sa abin a mizani. Ba magana ta za a duba, a'a, abin da na faɗa ɗin za a duba, ba ni za a duba ba, abin da na faɗa za a duba. Me kai magani? Kamar yadda na faɗa, na ce muna tura 'ya'yanmu kashi 80, kamar na faɗa, kashi 80 na mutanenmu, kuma in na ƙarya ku rubuta ko ku duba ku gani, muna tura 'ya'yayenmu gurin malamai su tarbiyyantar da su, su ba su karatu.
Idan mun zubda mutuncinsu, ‘'ya'yanmu da suke karatu kallon su sun kalle su a ba su da mutunci, wallahi mu ma iyayen ba za mu yi mutunci ba, wallahi ba za mu yi ba. To dan mu gyara ake yi da cin mutuncin malamai da kuma wai dan malami ya fito wani abu. Alhamdulillah, amma na ji ne kamar yanzu na fara ban ko har.
So Allah ya saka da
To wannan kenan. Kun dai ji furucin da Profesa Isa Ali Pantamin ya yi game da Naja'atun, ba ma iya Naja'atu ba, duk masu sukar malamai, musamman masu sukar a yanzu Profesa Isa Ali Pantami. Wasu kawai suna sukar sa ne saboda malami ne, amma mutane nawa ne suka fito takara ba a yi masu irin sukan nan ba, sai dan shi dan ya kasance malami. Kuma bayan dama malamai ya kamata a su shiga siyasa a cewar wasu, duba da irin wasu abubuwan da za su kawo na canji na rayuwa wanda mara ilimi bai zama lallai ya yi ba, amma su da suke da ilimi sun san Allah ya hana abu kaza kuma sun karanta sun sanar, za su rage wasu abubuwan ko da ba su yi wasu abubuwan ba, amma za su rage wasu abubuwan. Shin me za ku ce akan wannan furucin da Baban Chinedum ya yi game da masu taɓa darajar malamai? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.